Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da wannan series ɗin da muke yi na wato ainihin word processing, wanda wannan zai kasance episode na huɗu, okay? So a wannan bidiyon insha Allah za mu yi focusing ne akan wato ainihin group ɗin farko wanda yake ƙarƙashin home tab. Okay, so kada na cika ku da surutu, abin da za mu shine za mu buɗe wato ainihin file ɗin nan namu na youtube.docs, wanda a baya na nuna muku yadda ake buɗe file, sannan kuma yadda muka ƙirƙiri wannan file ɗin da sauransu. Okay, ga wanda ba su kalli wannan bidiyon ba, za ku iya duba ƙarƙashin channel ɗinmu domin ku kalli wannan bidiyoyin. Okay, na'am, so kamar yadda kuke gani, yanzu muna ƙarƙashin home tab ne, mun riga da mun yi selecting ɗin shi. So za mu yi focusing ne a cikin wannan abubuwa na cut, copy, format painter da kuma paste. Okay, so kafin nan zan so in ɗan ƙara wato ainihin rubutu a cikin wannan file ɗin namu, zan ɗan ƙara wato ainihin abin da ya kamata. Okay, na'am, so yan uwa, kamar yadda kuke gani, wannan shine text ɗin da muka ƙara. So abin da za mu yi shine za mu yi focusing ne akan wato ainihin clipboard group. So za mu ga cewa a duk bidiyo wato ainihin za mu yi ƙoƙari, iya ƙoƙari, domin mu ga muna gama wato ainihin group ƙwaya ɗaya a cikin bidiyo ɗaya. Idan ya kasance kuma wato ainihin group ɗin nan yana da icons icons da yawa, ko kuma yana da abubuwa da yawa da za mu tattauna a kai, to za mu raba bidiyon ya kasance gida biyu ne. Okay, so yanzu tun da clipboard ya kasance ɗan ƙaramin group ne, ba shi da abubuwa da yawa, abubuwan ciki duka duka ɗaya, biyu, uku ne, sai huɗu wanda za mu yi focusing a kai. So abu na farko da ya kamata mu sani shine cut. Okay, so idan an ce cut, kamar yadda kuke gani a gefen shi muna da wato ainihin alaman almakashi. To cut yana nufin yankewa. Okay, an ce yankewa, ka ɗauke abu daga mazaunin shi ka canza mai waje, ake nufi da cut. Wayansu suna kiran shi da move. Move kuma yana nufin matsawa, maybe ka ɗauke abu ka matsar da shi zuwa wani waje na daban. Okay, so abu na farko da za mu yi shine muna so wato ainihin mai moving ɗin "Barka da zuwa Cyber Exploit Hausa" zuwa wani waje na daban. To abin da za mu yi shine zaka fara highlighting ɗin text ɗinka ne. Zaka iya highlighting ta hanyar amfani da in ka zo da mouse ɗinka nan ka danna sau ɗaya ka matse shi, sai ka ja gefe. Okay, ko da a ce a waya ne, a waya abin da ake yi shine, misali wannan kalmar muke so mu yi wato ainihin selecting, to za mu zo daga kanta sai mu matse akan wayan. In muka matse screen ɗin namu, za ku ga wasu arrow sun fito muku ƙwaya biyu, sai ku yi highlighting ɗin inda kuke so. Wannan zai ba ku dama ku yi selecting ɗin wannan kalmar. Okay, so now, so za mu yi highlighting ɗin line nan na farko wanda muke so mu yi cutting. So za mu yi highlighting ɗin shi kamar yadda kuke gani, mun riga da mun yi highlighting ɗin shi. So za mu koma wato ainihin home tab, sannan a ƙarƙashin clipboard group muna da cut. To clipboard wani ɗan ƙaramin memory ne, wani storage ne wanda yake ajiye maka abu virtually. To zai iya kasancewa hoto ne, zai iya kasancewa rubutu ne, zai iya kasancewa kowane irin abu ne. Matuƙar abun nan yana da space, yana occupying space, so zai iya wato ainihin ajiye shi zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Okay, na'am, so za mu danna akan cut kai tsaye, wanda za ku ga cewa rubutun nan namu ya riga da ya ɗauke. So wannan shi ake kira da cut a taƙaice. So cut yana baka daman ka yanke text. To yanzu mun riga da mun yanke, amma ba mu saka shi a inda ya kamata mu saka ba. To wannan yasa za mu wato ainihin tattauna game da abu na biyu wanda shi ake kira da paste. To paste yana baka daman saka abin da ka kwafa ko kuma kai cutting ɗin shi. Za ta iya yiwuwa ka yanke wani text ko ka yanke wani hoto a cikin text document ɗinka, kana so ka saka shi a wani waje na daban. To idan ka yanke shi ɗin, sawa ɗin shi ake kira da paste. Okay, so yanzu mu kaddara muna so mu saka shi ne a can layi na ƙasa. So za mu je ƙarshen layin mu danna akai, sannan mu danna enter. Za ku ga cewa cursor, wannan abin da yake blinking ana kiran shi da cursor, za ku ga cewa yana blinking a next line. To za mu zo mu danna akan wato ainihin paste. Na'am, so wannan shi ake kira da cut. Da farko mun yi cutting ɗin shi, yanzu kuma mun riga da mun yi pasting. To mun yanke shi, yanzu kuma mun zo mun saka shi a inda muke so. To zaka iya still kai pasting saboda har yanzu yana cikin Wannan memory da na muku bayani. So idan ka ƙara danna paste, za ku ga cewa ya bayyana. In ka ƙara danna paste, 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 za ku ga cewa yana ta bayyana. To wannan shi ake kira da cut da kuma paste. Paste yana baka daman saka abin da ka yanke ko kuma ka kwafa zuwa wani waje da kake so. Okay, so zan yi Control Z Z Z Z, wanda Control Z yana nufin undo da kuma Control Y yana nufin redo. Yanzu misali na goge shi ko, so ina so in dawo da abin ba tare da na yi pasting ba again. To zan danna Control Y Y Y Y Y Y, kun ga ya dawo da shi. To wannan shortcut ne. Za mu dinga yin abubuwa muna baku shortcut a kansu. Maybe baka so ka bi long process, kana so ka yi shortcut ne kawai, sai kai wato ainihin amfani da wannan shortcut key din. To shortcut key na undo, undo shine ka maimaita abin da kai baya, shine control, ka matsa control sai ka danna Z Z Z Z a jikin keyboard ɗinka. Shi kuma redo, ka ƙara maimaita shi ta gaba. Maybe wanda na goge yanzu, a to ina so su dawo, sai ka danna, ka matsa control sai ka danna Y Y Y Y kamar yadda kuke gani. So zamu ce Control Z Z, sannan zamu bar shi copy ƙwaya ɗaya kawai, shi muka yi pasting wanda muka yi cutting ɗin nan nashi. Okay, so wannan shi ake kira da cut a taƙaice, wanda yana baka daman yanke text daga inda kake so. So another way to cut a text shine a jikin keyboard ɗinka, shine wato ainihin ka yi highlighting text ɗin da kake so, sannan ka danna control, ka matsa control sai ka danna X, ya maka cutting. So abin da yasa yawanci Control X, za ku ga X ɗin tana kama da almakashi. To almakashi kuma mun ce yana baka daman yanke abu. To shi yasa aka yi assigning ɗin wannan key ɗin ya kasance cut. Okay, so yanzu mu kaddara muna so mu mai da shi mazaunin shi a can sama. So za mu je mu danna a can sama, sannan zan danna enter, zan danna sama arrow key ɗina, directional arrow key ɗina na sama. Za ku ga cewa cursor ɗina yanzu yana blinking a sama. Sannan za mu koma mu danna akan paste. To yanzu mun ga yadda ake pasting. So another shortcut shine idan kana so kai pasting ɗin abu, shine zaka danna, ka matsa control sai ka danna V, ba B ba, V, V, okay, wadda take gaban harafin C. Okay, so Control V, za ku ga ya mana pasting ɗin shi. Wannan shine shortcut key ɗin. Domin ganin yadda zaka samu wayannan shortcut key ɗin, misali yanzu muna ƙarƙashin cut, ba mu danna akan cut ba, kun ga wani bayani da ya bayyana cewa cut, Control X. Okay, haka zalika paste ma, za ku ga cewa yana da paste, Control V. Okay, so wannan shine shortcut ɗin. So wannan shine game da wato ainihin cut da kuma pasting. So abu na gaba da zamu tattauna game da shi shine copy. To idan cut yana nufin yanke text zuwa wani waje, to copy kuma yana nufin duplicating ɗin wannan text ɗin ka sa shi a wani waje wanda maybe kana buƙatan shi. In an ce duplicate, ka maimaita shi. Okay, so yanzu mu kaddara wannan text ɗin gaba ɗaya muna so mu maimaita irin shi, amma ba ma so mu sake rubutawa. To za mu yi highlighting. Highlighting yana nufin kai selecting gaba ɗaya haka. Okay, so mun riga da mun yi highlighting text ɗin nan, za mu je mu danna akan copy. To kada ku manta, yanzu abin da muka yi cutting ɗazu ya riga da ya fita. Ko da a ce mun yi pasting, yanzu abin da muka kwafa shine zai yi pasting ɗin. Okay, so za mu zo ƙasa, misali a nan muke so mu pasting ɗin shi, za mu sake dannawa akan paste. To kun ga ya fito. In muka ƙara danna paste, ya ƙara fitowa. Paste yana nan a cikin ƙwaƙwalwa har sai ka ƙara kwafan wani abu ko sai ka ƙara yin cutting ɗin wani abu. To wannan shi ake kira da copy, duplicate, maimaita shi da yawa da yawa. Maybe kana so ka sa shi a waje daban-daban, ya kasance text ne mai tsawo, baka so ka ƙara rubutawa, amma kuma kana buƙatan shi, to sai kai copy ɗin shi har ka kai ga wajen da kake so kai pasting ɗin shi. Okay, so wannan shi ake kira cut, copy da kuma pasting. Sannan shortcut key na copy shine ka matsa akan Control C. Okay, so yanzu mu kaddara zan yi Control Z Z. Okay, sannan za mu sake highlighting ɗin text ɗin nan gaba ɗaya. Okay, ko kuma ba text ɗin ba, yanzu barka da zuwa muke so mu kwafa. Okay, so ku ɗan gafarcin da wannan. So zan yi highlighting ɗin barka da zuwa Cyber Exploit Hausa, sannan za mu yi wato ainihin danna akan copy. Mun riga da mun kwafa. So shortcut key ɗin shine a Control C. Ku ɗan gafarce ni. A jikin keyboard ɗinka zaka danna akan control, ka matse shi, sai ka danna C, ya riga da ya kwafan ma. Yanzu ka zo ƙasa, misali ka ce Control V, zai yi pasting. Ka ƙara Control V, zai ƙara pasting. In kana so ya je ƙasan layi ne, zaka danna enter, sai ka ƙara Control V, enter, Control V, enter, Control V. To wannan shi ake kira da cut, copy da paste. Sannan abu na ƙarshe da zamu tattauna game da shi a wannan group ɗin na clipboard shine format painter. To format painter ya kasance ana amfani da shi ne idan ya kasance baka so ka yi abubuwa, kai ta maimaita abubuwa da yawa da yawa wanda zai baka wahala sosai. To yanzu mu kaddara mun sa wa barka da zuwa Cyber Exploit Hausan nan Text, wato ainihin ba text ba, color. So yanzu za mu sa mata kala ja. Ok, so za mu zo mu danna akan ja. Za mu zo mu yi video game da yadda ake mai da rubutu ya koma ja kamar yadda kuke gani. Za ku ga cewa yanzu muna da "Barka da zuwa Cyber Exploit", duka ya kasance ja ne. Ok, so yanzu format painter amfanin shi shine idan ya kasance a cikin wannan rubutun na ƙasa kana son wani text ɗin ya kasance ja, so a madadin ka highlighting ɗin shi ka je ka danna akan font color, ka danna ka zaɓi kalan da kake so, so kawai zaka zo ka danna so ɗaya ne misali akan wannan, kowane iri ne, in dai akwai kala akan shi, ka danna a ko'ina, cursor ɗinka ya kasance yana blinking a inda wannan format ɗin yake, bi ma'ana effect ɗin da kai applying. Ok, so yanzu mun riga da mun danna akan kan Cyber Exploit, so za mu je mu danna akan format painter. So yanzu misali muna so "Barka" kawai ta kasance a wannan line, muna son "Barka" ta kasance ja, so za mu zo mu danna akan ta. Na'am, so kun ga ta koma ja. Za mu sake danna akan format painter. Misali muna son Hausa anan ta kasance ja, za mu danna akan Hausa. So misali za mu ƙara koma mu danna akan format painter. So za mu ce channel muna so ta kasance ja ita ma, za mu danna akan channel. To kada ku manta, duk lokacin da na danna, cursor ɗin nan nawa yana nan yana blinking, wanda yake bani daman cewa yanzu am in this place, yanzu ina nan wajen. Okay, so yanzu yana nufin duk abin da zan danna yana nan wajen kamar yadda kuke gani. Okay, so zan danna Control Z. To yanzu misali mun ƙara dannawa akai, za mu je mu ƙara danna akan format painter. Sannan yanzu muna son wannan tabbas ɗin ta kasance ita ma ja ce, so za mu zo mu danna akan ta. To kun gani? To wannan shi ake kira da wato ainihin cut, copy, paste da kuma format painter. Okay, na'am, so yan uwa, insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan karan shine zuwan ka channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.